قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Zo na rantse da Allah yadda na zubar da hawaye. Wallahi malam, makabarta na shiga. Na je in gyara kabarin wani bawan Allah da na sani. Jiya na je na ziyarce shi, sai na ga ruwa ya buɗe gurin. Ba ni da fatanya, ba ni da magirbi, sai yau na ce bari in je ni. Ya ɗauki magirbi na tafi. Wallahi ina tafiya cikin ciyawar makabartar nan sai na samu wata yarinya a ciki. La ilaha illallah. Ba jama'a, ina za mu shiga jama'a wannan duniyar? Ina za mu je?
قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Yarinya ce, na rantse da Allah, tana cikin ciyawa, ba kowa a gurin sai robar ruwa. Ni da na ganta wallahi tsore ta ne, na ɗauka gawa ce da ranta. Na ce, ke da ya aka kika zo nan? Ta ce ta zo wayin itace ne, sai kuma ciwon ciki, yunwa sai ka da ita a gurin. So daga wani daga cikin masu aiki a gurin na kirawo shi, na ce masa, ka san wannan? Ya ce dama suna zuwa suna ciran tsintsiya. Ya ce suna zuwa. Ya na ɗauki ‘yan wasu kuɗi na bata, yadda ka san za ta durƙusa ta kwanta a gabana. Yarinya ce ba ta wuce shekara 7 ba duka. Haba jama'a, wace irin gwamnati ce muke da ita? Wani irin al'umma ne muke rayuwa a cikinsu? Ya jama'a, a irin wannan halin da aka jefa mutane, sannan wani mutum ya fito yana cewa shi bai yi ma nadamar abin da ya ba. Haba jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ya san su, na bar su da su, na tafi. Da na bata kuɗi ma, robar ruwan ma ta manta da shi, bata ma ɗauka ba, haka ta kama suka kama hanyar su. Na ce a kai ta gidansu a je a san yadda za a yi. A gefe guda mutanen nan suna shiga motoci suna yin abin da suka ga dama. Kullum sai ƙara wa mutane musifa ake kullum. Daga yau ku ƙara wannan kuɗin, gobe ku ƙara wannan, kullum. Idan kuna da manufar sai kun tunzura talakawa ne sun yi rikici a ƙasa, to ku ce a raba ƙasar mana, ai ba sai kun tada hankalin mutane. Na me za a rinka azabtar da mutane haka? Haba jama'a, musifar ta kai musifa wallahi. An ci tafasa an zare ta ta ƙare. An ci ruwan ɗan wake an sha, an je an nika dusa ana sake mayar da ita abinci. Tsada ta hana mutane. Kuna shugabanci ba ku da tausayi ko na misƙala zarratin, ba kwa jin tausayin kowa in ban da kanku, sai kawai ku dankara wa mutane haraji, ba abin da kuka iya sai wannan. Al'umma tana shan wahala. Kun riƙe musu abinci, hanyoyin kun toshe, man fetur ɗin da suke ɗan sana'ar kun ƙi, wutar lantarkin da suke wanda suke wani abu kun ƙi ku gyara, hanyoyi kun ƙi ku gyara, asibitoci kun ce ba za ku sa magani ba, ba kyauta komai. Haba jama'a, Sannan kuna samun kuɗi fiye da yadda kuke samun tsada, amma ba abin da ya canza. Al'umma kawai tana cikin wahala. Haba jama'a, za a gamu da Allah, wallahi tallahi za a gamu da Allah. Allah muna kaiwa ƙara gurinka, kai maganin azzalumai.
ليصبح همة تروي عن العليا.
Ku dawo kan babinmu.
عن العليا مغانيها لينسج للعلا قصصا لا ترويها لينسج.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.